Siffofinsa. Shi kuma Allah cikin dukkanin abin da yake nasa babu wanda ya kama da shi, laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Da haka maganar sa ba ta kama da maganar kowa ba, kamar yadda aikinsa bai kama da aikin kowa ba subhanahu wata'ala. Haka nan zatin sa ma bai yi kama da zatin kowa ba. To shine Sheikh Fauzan ya ce qauluhu wala yushbihu qawlal bashari, da Imam Abu Ja'far Tahawi ya ce Qur'ani bai yi kama da maganar mutum ba. Ƙarin bayani akan haka, law kana al-kalamu min kalamir rasuli, da a ce maganar alqur'ani maganar annabi ce ba ta Allah ba, fala lauma 'ala al-Walid ibn al-Mughira, to ai da ba a zargi Walid dan Mughira ba da ya ce maganar mutum ce, ma'ana ya ce Qur'ani maganar mutum ne. To in kwa da maganar mutum din ce, ai kaga yayi daidai kenan, ba za a zarge shi ba. Amma sai Allah ya zarge shi, innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nazara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. To inda a ce qaulul bashar din ne kenan, abin da ya faɗa daidai ne, Allah ba zai masa faɗa ba, Allah ba zai kalubalance shi ba, Allah ba zai ce zai masa azaba ba. To amma da ke ba maganar mutum bace, sai Allah ya ce sa uslihi saqar. Sakamakon wannan abu da ya faɗa na cewa Qur'ani maganar mutum ce, ni kuma sai na sa shi a cikin wutar saƙara. Kaga kenan abin da ya ba daidai ba ne, domin Allah baya azabtar da mutum idan ya aikata me daidai, sai dai ya bashi lada. Da haka wannan ya nuna abin da Walid dan Mugira ya na cewa Qur'ani maganar mutum ce ba daidai ba ne. Yace in qala, domin ya ce innal qur'ana min kalami Muhammadin, alqur'ani maganar annabi Muhammadu ne ta kankin kansa. To fa kaifa yatawa'aduhu Allah bi hadha alwa'id ash-shadid, ta ƙaƙa inda hakan ne Allah zai masa barazana da wannan azaba mai tsanani. Fadalla ala annahu qala maqalatan azima, da haka wannan ya nuna maganar da ya faɗa babban magana ce, wa fadhi'a, mai tada hankali, haythu nasaba alqur'ana li ghairi Allah, ta yadda ya jingina qur'ani zuwa ga wani Allah. Wa kullu man sara ala hadha almadhhabi, to haka duk wanda ya bi wannan gwadabe irin nasa, wa hadha almanhaj, da wannan salo, fa innahu mithlu alwalid ibn al-mughira, to yayi kama da Walid dan Mughira, yakunu fin nari khalidan fiha. Da haka shi ma in ya mutu akan haka bai tuba ba, Allah zai sa shi a wuta kuma zai dawwama a cikin ta, domin ya mutu kafiri. Dan ka ce Qur'ani maganar mutum ce, to koda kai musulmi ne ka faɗi wannan, yanzu kayi ridda, ka bar musulunci, kuma makomaka ita ce wuta, daidai da kafirin ma da bai taɓa shiga musulunci ba, wanda shi ma ya ce Qur'ani maganar mutum ce. Matashiya ta 54, wa man wasafa Allah bi ma'anan min ma'anil bashari faqad kafara. Duk wanda ya sifanta Allah da wata ma'ana irin ta mutuntaka ko ta mutane, to hakika ya kafirta. Duk mutumin da ya daidaita Allah da mutum ko ya kamanta Allah da mutum, to ya kafirta. Idan ka ce maganar Allah maganar mutum ce, yanzu ka daidaita Allah da wa? Da mutum. Idan ka ce wane yana abu kaza kamar yadda Allah yake yi, to ka daidaita Allah da me? Mutum. In Allah yana ya ce ina kaza, sai wane ya ce ni ma ina yi, ko kuma wani ya ce wane ma yana yi, kuma wanan nan ya yadda, to ya daidaita kansa da Allah, ko an daidaita shi da Allah, wannan kuma kafirci ne. An gane ko? Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. Wa man azlamu, babu mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, aw qala, ko ya ce uhiya ilayya, an mai wahayi, wa lam yuha ilayhi shay, alhalin ba a yi masa wahayi ba, yadda awar annabta kenan. Aw qala, ko kuma ya ce sa unzilu misla ma anzalallah, ni ma zan iya saukar da abin da Allah yake saukarwa. Ma'ana yadda awar shi ma zai zo da Qur'ani, ko yadda awar shi ma yana da kun fa yakunu, irin yadda shehunnan dariƙa suke da'awa. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun Fayakun, su ma sai su ce su ma suna da kun fayakunu, ko su faɗa ko a faɗa musu kuma su yadda. To kaga wannan daidaita kai ne da wa? Allah. Domin ko annabawa ba inda Allah ya ce suna kun fayakunu, ma'ana su ce abu kasance kuma ya kasance, babu inda Allah ya faɗi wannan. Shi kaɗai ya ce shi yake wannan. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakunu. Inna ma amruna idza aradna, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sai wa kansa kirari ya ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Tsarki ya tabbata ga wanda mallakar komai ke hannunsa kuma gare shi ake mai da bayi. To yau kai ma ka ce ai ni ma in nace abu ya kasance da kun fayakunu zai kasance, ko shehu wani ma in ya ce abu ya kasance da kun fayakunu zai kasance. To kaga ka daidaita wannan shehun da Allah ko baka kira shi da sunan Allah ba, domin cewa wane yana yi kamar yadda Allah yake yi, ko wane yana yin kaza Allah ma yana yi, to ka nuna cewa daidai yake da Allah ko sa'an Allah ne. To duk wanda ya wannan aqidar musulunci ya kafirta in ma da musulmi ne. To shine ma'anar faɗin wa man wasafa Allah bi ma'anan, duk wanda ya sifa Allah, ya sifanta Allah da wata ma'ana, an gane ko, min ma'ani, daga ma'anoni albashari ta mutuntaka, faqad kafara, to ya kafirta. Da zaka ce Allah ya haihu kamar yadda kafirai suka faɗa, wannan kafirci ne. Domin wa ke haihuwa? Bayi su suke haihuwa. To shi Allah baya haihuwa. In ka kwatanta Allah da bayi, ka ɗauki aikin Allah ka dangana wa bayi ko aikin bayi ka jingina wa Allah, to kai kafirci don ka daidaita Allah da bawa. Shi yasa Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu. Kai ku saurara ku jima, saboda kiransu har suna cewa wai Allah ya haihu. Sai Allah ya ce wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke yi, ba zai yi Allah ya haihu ba. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, ya zai Allah ya haihu alhalin bai da mata? Duk wanda kaji an ce ya haihu sai da ya fara samun mata sannan ya haihu. To shi Allah mata mustahili ce a haƙƙinsa. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, shi Allah bai da mata ballantana ɗa. To haka nan in ka ce Allah yana cin abinci, ka daidaita shi da halitta, wannan ma kafirci ne. Domin cin abinci sifa ce ta wa? Bayi. In ka dangana wa Allah ita, to ka daidaita Allah da bayi, wannan kafirci ne. Yasa Allah yake korewa kansa ci, sai dai ya ciyar amma shi baya ci. Wa huwa yut'imu wala yut'amu, a wata qira'ar wala yat'amu. Wa huwa, shi Allah, yut'imu yana ciyarwa, wala yut'amu ba a ci da shi, ko wala yat'amu baya ci. Wanda wannan yana daga cikin ma'anar kalmar as-samad, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce as-samadu allazi la jawfa lahu. Idan aka ce as-samadu ana nufin wanda bai da ciki, to in ba ciki ba magana ci, ma'ana sifa ta ciki na ƙasa ce. Da haka ba a sifanta Allah da ciki, Allah bai da ciki. In ku akwai ciki to akwai ci. Yasa Bahaushe ya ce ciki a baka a huta. Duk wato in Allah ya bar mu kaɗai da ciki ya isa ya nuna maka mun gaza mun kasa. Saboda duk mai ciki sai ya ci, zai ji yunwa, zai ci abinci, in kuma ya ci abincin zai riɓe, zai tafi ban ɗaki. Yanzu mai wannan sifa ya kamata ya zama Allah? Ina masu cewa shehunnansu alloli ne, kuma suna kashi, kuma masai yana ɗaukar su, kuma cikinsu yana lalacewa, kuma sukan yi rihi, kuma tare da haka alloli ne? Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Wannan sifa ce ta naƙasu, ba a jingina wa Allah ita subhanahu wata'ala. To da dai wannan umuman duk wata sifa da ka sani ta ɗan adam, idan ka daidaita Allah da shi ko ka jingina wa Allah ita, to ka kafirta, ka bar musulunci. Sheikh Fauzan ya ce ya'ani abin da Imam Tahawi yake nufi, man shabbaha Allah bi ma'anan min ma'anil bashari, duk wanda ya kamanta Allah da wata ma'ana daga cikin ma'anonin ɗan adantaka. In aka ce ma'ana na nufin kama, an gane ko? Sai ce faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta, li'annahu tanaqqasa Allah, domin ya tawayi Allah, ya rage wa Allah matsayi, ya rage wa Allah daraja, azza wa jalla, mai girma da buwaya. Da haka mu kiyaye duk wata sifa ta ɗan adam, To mustahiliya ce ga Allah. An gane ko? To amma cewa sifa ta Allah mustahiliya ce ta ɗan adam, ba ana nufin ka korewa Allah abin da ya tabbatarwa da kansa ba. A nan za ka tabbatar masa abin da ya tabbatarwa da kansa tare da kore masa kamanceceniya. Allah ya ce yana da hannu, dan ka ce Allah yana da hannu baya nuna ka sifanta Allah da ɗan adam, domin hannu sifa ce ta danganta da mai ita. Idan hannun ɗan adam ne, to wannan shine hannun ɗan adam, in na dabba ne na dabba, in na Allah ne kwa irin na Allah ne. Da haka a nan suna ne kawai ya zama ɗaya, amma ma'anar sifar kowa da irin tasa. Allah ya ce yana da fuska, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dan ka ce Allah yana da sifa, baka kamanta shi da bayi ba, nan suna ka faɗa, fuska ta danganci mai ita. Idan sifar mutum ce, to irin ta mutane, in sifar dabba ce, irin ta dabbobi, in fuskar Allah ce, to irin tasa, ba kuma wanda ya kama da shi a cikin komai nasa subhanahu wataala. To haka ake nufi. Amma matuƙar Allah bai jingina wa kansa abu ba ma, to asali ba a jingina masa. In kuma ya jingina wa kansa, to sai ka yadda, dan ya fi ka sanin kansa da kansa, amma bisa ga ka'idar laisa ka mislihi shay. Na yadda Allah yana da hannu, amma ba irin na kowa ba. Na yadda Allah yana da fuska, amma ba irin ta kowa ba. Na yadda Allah yana da ido, amma ba irin na kowa ba. Na yadda Allah yana da diga-digi, amma ba irin na kowa ba, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay, ba wanda ya kama da Allah cikin komai nasa. An gane ko? Matashiya ta 55: faman absara hadha atabar. Duk wanda ya lura da wannan abu da ake faɗa, to sai ya ɗau izina. An gane ko? Waɗannan abubuwan duk da ake faɗa dan ka fahimci me ake nufi, kuma dan ka gane waye Allah, waye abin bauta. An gane ko? Ka sifanta shi da abin da ya sifanta kansa da shi, kuma ka kore masa dukkanin wata kamanceceniya da bayi ko daidaito. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce hadha basairu linnas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Wannan hujjoji ne na gani da ido ga mutane. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha. Ubangiji ya ce hujjoji sun zo muku na gani da ido, wanda ya buɗe ido ya gani ruwansa, wanda ya makanta ƙarya kansa. Allah ya gama aikinsa. Sheikh Fauzan ya ce li'anna hunaka farqan wadihan, domin akwai bambanci a fili baina sifatil khaliqi wa sifatil makhluqi, tsakanin sifofin mahalicci da sifofin abin halitta. Wa in ishtarakat fil ismi, ko da a ce kaji suna ya zama ɗaya, amma ma'anar kowa tasa daban. Mun sha faɗar wannan, ko ijunan bayi sifa takan haɗa su ta fuskar suna, amma kuma su bambanta ta fuskar haƙiƙa da ainihi. An gane ko? Wane yana da hannu, wane yana da hannu, amma hannun wane ba irin na wane ba ne. Wane yana da fuska, wane yana da fuska, amma fuskar wane ba irin ta wane bace. An gane ko? To wannan a bayi ijunan su ba kenan. To me ya tsammanin ka kuma gaba da ubangijin bayi? Da haka koda an samu tarayya cikin suna, wannan baya nuna tarayya cikin me? Cikin haƙiƙanin ma'ana. Da haka ya ce wa inishtarakat fil ismi wal ma'ana, koda a ce an samu tarayya cikin suna da ma'anar sunan, to amma haƙiƙanin na kowa yakan bambanta. Walakin taktalifu fil haqiqa, haƙiƙanin na kowa yakan bambanta. Wa taktalifu fil waqi'i wal khariji, sannan ciki da waje yakan bambanta. Fala tashabuha baina kalamillahi wa kalamil bashari. Da haka da dai babu kamanceceniya tsakanin zancen Allah da zancen mutane. Wala tashabuha baina sam'illahi wa sam'il bashari, kamar yadda babu kamanceceniya tsakanin jin Allah da jin mutane. Wala tashabuha baina basarillahi wa basaril bashari, babu kamanceceniya tsakanin ganin Allah da ganin mutane. Wala ilmillahi wa ilmil bashari, haka nan babu kamanceceniya tsakanin ilimin Allah da ilimin mutane. Wala mashi'a, haka nan cikin ganin dama, wa iradatillahi, da zartarwar Allah, wa mashi'ati wa iradatil bashari, da ganin dama da zartarwar ƴan adam, ba iri ɗaya da ta Allah bace ba. Fa farraqa baina sifatillahi wa sifatil makhluqi, ko fa farriq, karaba, baina sifatillahi wa sifatil makhluqi, tsakanin sifofin Allah da sifofin bayi. Faman lam yufarriq bainahuma, Duk wanda bai rarrabe tsakaninsu ba, sara kafiran, ya zama kafiri. An gane ko? Matashiya ta 56, qauluhu wa an misli qawli kuffarin zajar. Imam Tahawi ya ce in zajar, ka tsawatu, an misli qawli kuffari, gaburan kwatankwacin maganar kafirai. Duk abin da kafirai suka faɗa suka jingina wa Allah, to kai a hirɗinka ka tsawatu gaburan wannan. An gane ko? To da haka Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, faɗin Imam Tahawi da yake wa an misli qawlil kuffarin zajar, ka tsawatu gaburan kwatankwacin maganar kafirai da suke jingina ta ga Allah ta rashin ladabi da da'a da kamanta shi da bayi, ya ce man tadabbara al-ayati al-qur'aniyya, duk wanda ya lura da ayoyin alqur'ani lura ta tsanaki, allati anzalaha Allah, waɗanda Allah ya saukar da su, fil Walid ibn al-Mughira, dan raddi ga Walid dan Mughira. An gane ko? Man tadabbaraha, to duk wanda ya lura da waɗannan ayoyin, Arafa butlana aqwali hadhihi al-firaq ad-dalla, zai gano bacin maganganun waɗannan ƙungiyoyi batattu fi kalamillahi, dangane da maganar Allah, mu'tazilawa da jahamiyawa. An gane ko? Waɗanda suke cewa Qur'ani zancen halitta Allah ne, ba maganarsa bace. Saboda me? Su a wajensu Allah baya magana. Saboda me? Saboda wai in an ce Allah yana magana, to ai an maida Allah mutum su a wajensu. To duk wanda ya fahimci wannan ayar cikin suratul Haqa game da Walid dan Mugira, innahu fakkara wa qaddara, har zuwa sa uslihi saqar, to zai gane lalle waɗannan mutane ba akan daidai suke ba. Domin Walid dan Mugira ya ce Qur'ani maganar Allah ce, inda hakan ne, a ya ce Qur'ani maganar mutum ce. To in ka ce Qur'ani maganar mutum ce, daidai yake da ka ce Qur'ani halitta ne, domin shi mutum ai halitta ne. To in ka ce Qur'ani maganar mutum ne, ma'ana Qur'ani ma halitta ne, domin shi abin halitta da shi da duk sifofinsa su ma ababen halitta ne, da duk ayyukansa su ma ababen halitta ne. Da haka da wanda ya ce Qur'ani halittar Allah ne, da wanda ya ce Qur'ani maganar mutum ne, duk abu ɗaya suka faɗa, salon maganan ne kawai ya bambanta, amma saƙon iri ɗaya ne. Wanda ya ce Ƙur'ani maganar mutum ne, ya ce Ƙur'ani abin halitta ne. Wanda ya ce Ƙur'ani abin halitta ne, shi ma hakan ya faɗa. To in kwada a ce wannan abin daidai ne, ai Allah ba zai ce wanda ya yi shi zai sa shi a wuta ba. Da haka duk wanda ya fahimci wayancan ayoyi, to zai tabbatar da cewa duk wata ƙungiya da ta ce Ƙur'ani halittar Allah ne, to wannan ba akan daidai take ba, domin magana ta irin magana Walid dan Mugira ne. Bambancin kawai salon da aka ba aka faɗi maganar, amma saƙon da maganganun biyun suke ɗauke da shi duk iri ɗaya ne. Sun ce maganar a halitta Allah ne ba maganarsa ba, shi kuma ya ce mutum ne. To mutum menene? Halittar Allah ne. Haka in ka ce Qur'ani halittar Allah ne, ko ka ce Qur'ani maganar mutum ne, duk abu ɗaya ka faɗa. To da haka ga wanda ya fahimta ya zai gane cewa lalle waɗannan mutane ba akan daidai suke ba, suna kan haɗari, sun kuskure wa tafarki madaidaici, kuma Allah ya yi musu alƙawarin wuta da duk wanda suke da aƙida makamanciyar irin tasu, in dai ba tuba suka yi ba. Matashiya ta 57, wa alima annahu bi sifatihi laysa kal bashar. Kuma duk wanda ya lura da wayancan ayoyin, ya fahimce su fahimta ta tsanaki, sannan kuma ya tsawatu gaburan maganganun kafirai masu cewa Qur'ani halittar Allah ne ko Qur'ani maganar mutum ne, to zai gano annahu bi sifatihi laysa kal bashari, lallai shi Allah da dukkanin sifofinsa bai kama da ɗan adam ba. Allah da dukkanin sifofinsa da dukkanin kamanninsa bai yi kama da bayi ba, bai yi kama da halitta ba. Wa sifatuhu min al-kalami, kuma sifofin Allah kama daga maganarsa, wa gairihi, da ma wani maganarsa, laysat ka sifatil bashari, basi kama da sifofin halitta ba. Lil farqi baina sifatil khaliq wa sifatil makhluq, saboda akwai bambanci tsakanin sifofin mahalicci da kuma sifofin abin halitta. Matashiya ta 58, war ru'yatu haqqun li ahli aljannati.
An gama da maganar Alqur'ani, yanzu kuma za a shiga wata nukudar sabuwa. Imam Tahawi ya ce war ru'yatu, kuma ganin Allah wanda muminai za su yi a ranar lahira, haƙƙun, gaskiya ne. Shi ma akwai waɗanda suke dangata kansu zuwa ga musulunci amma ba su yarda da wannan ba. Mu'tazilawa ba su yarda cewa za a ga Allah ba, sun ce ba za a ga Allah ba ko a duniya ko a lahira. Shine Imam Ahmad ya ce fa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya dalalata ahli al-i'tizali. Fa yansawna an-na'ima, yan aljanna za su manta da dukkan wata ni'ima da suke ciki a aljanna, idza ra'awhu, in suka ga Allah. Sai Allah ya ce fa ya, sai Imam Ahmad ya ce fa ya dalalata ahli al-i'tizali, kaico na batan mu'tazilawa su da suka ce ba za a ga Allah ba. Wato idan yan aljanna sun shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata a hadisai masu tarin yawa, Allah zai ce da su ku duba cikin aljanna ku gani akwai wani abin da kuke so wanda ba ku samu ba. Yan aljanna su bincika su bincika, a wani kaulin an ce sai sun yi shekara 50 suna bincike ba su ga wani abin da babu ba a aljanna, duk abin da suke so sun samu. Sai Allah ya sake ce musu bayan shekara 50 ta yi, kuma shekara 50 ɗin irin ta lahira fa ba ta duniya ba, mai wata 12 shekara, a'a ba irin wannan ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, wuni ɗaya a wajen Allah a lahira kamar shekara 1000 ne na duniya. To sai an yi irin wannan shekara 50 kana bincike a gidanka baka ga wani abin da baka da shi ba na ni'ima a aljanna. Sai Allah ya sake cewa ku dai duba ko dai akwai wani abin da baku samu ba wanda kuke so. Su sake dubawa wata shekara 50 din ba su gani ba, a sake cewa ku sake dubawa, sai sun yi 50 sau uku. Sai su ce ya Ubangiji, ba abin da baka yi mana ba, ka haskaka fuskokinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka shigar da mu gidan rahamarka. Sai ce har yanzu akwai wani abin da ban yi muku ba, zan yi muku shi. Shine Allah ya ce lillazina hasanul husna wa ziyada. An gane ko? Kamar yadda ya ce waladaina mazid, muna da ƙarin da za mu yi wa 'yan aljanna. Wannan ƙarin shine sai Allah subhanahu wataala ya bayyana da zatinsa sai 'yan aljanna su gan shi. To ganin aljanna, ganin ubangijin yafi ni'imar aljannar daɗi. To sannan bayan ya sun ga Allah, sai kuma ya ce to daga yau na yadda da ku, ba kuma zan yi fushi da ku ba har abada. To shine Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar. To kuma Allah ya ce ya yadda da kai, ni'imar ta ma girmi ta aljanna. Wannan yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, dole ka yadda da cewa wannan ganin akwai shi, saboda ayoyi sun tabbatar da shi, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu sun tabbatar da shi. Musun wannan kamar musu ne na al-ma'lumu min ad-din bid-darura, abin da dole ne ka yadda da shi kai musun sa. To kaga ka fita daga cikin jama'a kenan, ma'ana yanzu ka fita daga musulunci. Kamar kai musun sallah ne, kamar kai musun kalmar shahada ne, kamar kai musun zakka ne ko aikin haji ko wani daga cikin rukunnan imani. Idan mutum yayi wannan ya bar musulunci, ya kafirta. Da haka Imamu Tahawi ya ce war ru'yatu haqqun, ganin Allah da mu'minai za su yi aljanna ranar alkiyama gaskiya ne, amma li ahli aljanna, ya keɓanta ga 'yan aljanna, bi ghairi ihadatin, amma ganin da babu ƙare kallo. Allah ba a ƙare masa kallo. Duk abin da kaji an ce na kalle shi har na ƙare masa kallo, to akwai raini a ciki. Amma Allah ya fi ƙarfin ka ƙare masa kallo. Kuma mu gane akwai bambanci tsakanin gani da ƙare kallo. Ba a ƙare wa Allah kallo, amma ana ganin sa. An gane ko? Shi yasa Qur'ani yayi amfani da salo guda biyu, kalmar ru'ya ko kalmar nazar da kuma kalmar idrak. Kalmar ru'ya gani, nazar ma gani, amma al-idrak ƙare gani, wannan ba a yi wa Allah. Shi yasa ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Idan duna ba sa karewa Allah kallo, amma Allah yana karewa masu idan duna kallo ciki da bai. To amma sai ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, a wata qira'ar wa malikan kabira. To Da haka dai ane wa Allah ru'ya, ane wa Allah nazaru, amma ba a yi masa al-idraku. Al-idraku huwa al-ihadatu. To shine Imamu Tahawi ya ce bi ghairi ihadatin, amma ba a karewa Allah kallo, wala kaifiya. Kuma da aka ce za a ga Allah, ba za ka san yaya abin zai kasance ba, ba za ka ce ta yaya ba. An gane ko? Ma'ana ba za ka yi tambaya da kaifa ba, ta yaya za a ga Allah, ba a wannan. Domin duk abin da yake na Allah ne ba a yin tambaya a kansa da kaifa, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, wani ya zo ya ce da Imam Malik, Ar-Rahmanu alal arshi stawa wa kaifa stawa. An ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Sai ya ce da Imam Malik, wa kaifa stawa, to ta yaya ya daidaita? To shine sai Imam Malik ya bashi amsa, ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghairu ma'qul ko majhul a wata riwaya, was-su'alu anhu ay bil kayf bid'a. Kuma ka tambaya game da sifar Allah ka ce kaifa, wannan bid'a ne, ma'ana ba tafarkin Annabi da sahabbai ba ne ridwanullahi alaihim. To shine Sheikh Fauzan ya ce ar-ru'yatu, da ya ce ru'ya ay ru'yatul mu'minina li rabbihim subhanahu wa ta'ala, ana nufin ganin da mu'minai za su yi wa ubangijin su mai girma da ɗaukaka. Fa innal mu'minina yarawna rabbahum subhanahu wa ta'ala, domin lalle mu'minai za su ga ubangijin su mai girma da ɗaukaka fil akhirati, a lahira, ba a duniya ba. Shi ma wannan ganin da aka ce za a yi, mu kiyaye, banda a duniya. A duniya ba wanda zai ga Allah, ko annabawa ulul azmi minar rusuli ba sa ganin Allah a duniya, saboda mustahili ne ganin Allah a duniya. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, Allah yana magana da shi, amma ya nemi ya ga Allah a duniya, Allah ya ce ba za ka ganni ba. Saboda me? Sai ya buga masa misali, saboda jikin da ne maka ba zai iya jurar gani na ba yanzu, domin jikin da ne maka ƙarfinsa bai kai na dutse ba. To ga dutse nan misali, in dutse ya juri gani na, to kai ma za ka iya jura, amma tunda dutse bai juri gani na ba, to min babu aula kai ba za ka iya jura ba. Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. To mu fahimci wannan, me yasa Allah ya buga misali da Annabi Musa? Annabi Musa me matsayinsa? Ulul azmi minar rusuli ne, cikin manzannin da suka fi kowa daraja a wajen Allah, biyar ɗin nan zababbu wanda kullun ake cewa annabi ya koyi da su. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To waɗannan ulul azmi minar rusul din su ne waɗanda a aji suke tare da manzon Allah, tare da yana gaban su. Su ne waɗanda Allah yake cewa annabi ya yi koyi da su, ba wai don sun fi shi ba, a'a, don abubuwan da suke faruwa ga junansu tare suke. An gane ko? Ajin risala ɗaya suke da annabi, ajin ɗaukakar matsayi ɗaya suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da ya kere su, amma dai duk abin da zai iya faruwa ga ɗayansu to zai faru ga annabi. Duk abin da ba zai yi ya faru ga ɗayansu ba, to ba zai faru ga annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah yake buga masa misali da su, kuma yake cewa yayi koyi da su. An gane ko? Kuma musamman ma daga cikin su Annabi Musa, wanda mun sha faɗa a karatun tafsiri, me yasa Annabi Musa ya fi yawan zuwa a Qur'ani? Ba wani annabi da sunansa ya kai yawa irin na Annabi Musa a Qur'ani, sama da sau 130. Shi yasa malaman ulumul Qur'an suke cewa kadal Qur'anu ay yakuna li Musa, kai ka ce Qur'ani littafin Annabi Musa ne. To me yasa? Suka ce saboda halayyar mutanen manzo Allah ta yi kama da halayyar mutanen Annabi Musa. Sannan kuma manzon Allah ya fuskanci ƙalubale kwatankwacin irin wanda Musa ya fuskanta. To shi yasa sau da dama shi kansa annabi in an cutar da shi sai ya ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi kamar yadda aka cutar da ni kuma yayi haƙuri, da haka ni ma kenan zan yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min dhalik.
To da haka Annabi Musa abubuwan da ya fuskanta na ƙalubale suna kama da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ulul azmi na rusul guda biyar shine gaban su. Amma kamar yadda na gaya mana yau, sau da dama Allah yakan buga misali da abin da ya same su da cewa shi ma zai same shi, kuma in ya same shi, shi ma yayi abin da suka yi na haƙuri. Fa in kadzabuka faqad kuzzibat rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Waɗannan rusul din ana nufin ulul azmi minar rusuli ɗin nan, an gane ko? To shine Allah yake gwada mana in dai Annabi Musa bai ga Allah ba, to ba wani cikin ulul azmi ma da zai gan shi. An gane ko? Wannan a matsayin misali kenan. Shi yasa ba wani cikin ulul azmi minar rusuli da ya da'awar ya ga Allah, babu shi, babu shi. Bal ma sai korewa da suke yi, domin wannan shine abin da Qur'ani ya nuna zahiri, Musa bai gan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji, an tambaye shi, hal ra'aita rabbak, kaga Ubangijinka? Yace nurun anna arahu, Ubangiji na haske ne, ta yaya zan gan shi? Ma'ana ban gan shi ba kenan. An gane ko? Nana Aisha ta gaya mana cewa duk wanda ya ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah, ƙarya yake. Haka Aisha ta faɗa. To amma akwai masu kawo asar ɗin Ibn Abbas cewa Annabi ya ga Allah. Abdullahi dan Abbas caye ya gan shi da zuciya. Mun ko yanzu maganar ganin ido muke. Kuma daman gani iri biyu ne, akwai ganin zuci, akwai ganin ido. Kamar yadda akwai makantar zuci, akwai makantar zuciya. Shine mai infiraji ya ce in zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Akwai makantar zuci. Makantar zuci shine jahilci. Idan ka ji an ce wane makahon zuciya ne, ma'ana jahili ne. To makantar da ake aibata wa ɗan adam ita in ya same ta, ita ce makantar zuci, ba makantar ido ba. Shine Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ma'ana ba aibi ba ne makantar ido, makantar zuci shine aibi, jahilci kenan. To Allah subhanahu wata'ala ya sanar da annabinsa saninsa gwargwadon yadda ya so ya san shi. Da haka manzon Allah ba jahili ba ne game da sha'anin Allah, amma bai ga Allah da idan gani ba. Kuma Ibn Abbas abin da ya makale da shi ayat cikin suratul Najmi, faɗin Allah madaukakin sarki, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Abin da ta gani yana nufin abin da ta sani. Duk abin da Allah ya nuna wa annabi dangane da ayoyi, ba wacce manzo Allah ya musu. Wala qadara amin ayati rabbihil kubra, inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basaru ma daga. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah da ido ba, amma ya ga Allah da zuci. Me ake nufi da ganin Allah da zuci? Shine sani. Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa, ya sani. An gane ko? Amma gani na ido a duniya mustahili ne, ba a yi wa Allah shi. Allah ya kore shi ga Annabi Musa dan ya buga misali ga sauran annabawa. Ina fata an gane. To da haka duk lokacin da ake maganar ganin Allah, ganin Allah ana nufin a lahira. Shine a nan Imam Sheikh Fauzan ya ce fa innal mu'minina yarawna rabbahum subhanahu wa ta'ala fil akhirati. Haqiqa mu'mine za su ga ubangijinsu mai girma da buwaya a lahira. Yarawnahu iyanan bi absarihim, a nan za su gan shi ne da ido kiri da muzu. Kama yarawna al-qamara lailatal badri, irin yadda mutane suke ganin wata a daren 14 a duniya. Wa kama yarawna shamsa sahwan, irin yadda suke ganin rana a watsake, laysa dunaha sahabun, in babu wani girgije da ya sha makance ta. Kama akhbara al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama bidhalik, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da haka fil ahadisi as-sahiha, cikin hadisai ingatattu al-mutawatira, wanda suka kai dandazo na marwaita anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Walidhalika qala al-musannif, saboda haka ne Imam Tahawi ya ce ar-ru'yatu haqqun, lalle ganin Allah da ido a lahira wanda mu'minai za su yi gaskiya ne. Ai thabitatun bil kitabi was sunna, ya tabbata da ayoyin Alqur'ani da kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu.
Wa ijma'i ahli sunnati wal jama'ati min as-salafi wal khalafi, da ijma'in ahli sunna wal jama'a tun daga kan sahabbai har wanda suka biyo bayan su. Walam yukhalif fiha illa al-mubtadi'a, ba wanda ya saba sai yan bid'a, wa ashabul mazahib al-munharifa, da ma'abuta tafarkai waɗanda suke bauɗaɗɗu. Fal mu'minuna yarawna rabbahum subhanahu wa ta'ala, mu'mine za su ga ubangijinsu mai girma da buwaya, kama qala subhana, kamar yadda Allah ya faɗa, wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskokin a wannan rana zaka gansu cike da ni'ima. Kalmar nadira minan nadra, nadra shine ni'ima, an gane ko? Ta'rifu fi wujuhim nadratan na'im, daka nadra ana nufin alaman ni'ima. To daka wujuhun yawma idhin nadira, waɗansu fuskokin a ranar zaka gansu suna cikin walwala da alamar jin daɗi, ila rabbiha nadira, kuma za su ga ubangijinsu. Wannan aya tana cikin suratul qiyama. Wa hiya wujuhul mu'minina, fuskoki da ake nufi fuskokin mu'minai. Nadira ya'ani minan nadrati wa hiya al-baha'u wal husnu, abin da ake nufi da nadira daga an-nadra ne. Nadra shine al-baha, kwarjini, wal husnu da kyau. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, sai kawo wannan aya cikin suratul mutaffifin, kana ganewa a fuskokin su su ƴan aljanna nadratan na'im, ban ƙaye irin na ni'ima. Wa amma nazira, amma da ya ce nazira, fa ma'anahu al-mu'ayana bil absari, abin da ake nufi gani kiri da muzu da ido. Taqulu, kakan ce nazartu ila kaza, na yi duba zuwa kaza, ai absartuhu, na gan shi. Fan nazaru lahu isti'malatun, da haka kalmar nazaru a larabci tana da salo salo na zance da ake amfani da ita da shi. Fi kitabillahi, har a littafin Allah ta zo da haka, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Yace idza uddiya bi ila, idan kalmar nazaru ta zo aka yi mata ta'adiya da harafin ila, fa ma'anahu al-mu'ayana bil absari, ma'anarsa shine gani kiri da muzu. Kamar yadda Allah ya ce afala yanzuruna, sai ce ilal, yanzu ba za su yi duba ba izuwa. To kalmar ila ɗin nan ita ta nuna kalmar nazaru a nan ganin ido ake nufi, tare da kalmar nazaru tana zuwa da wata ma'anar ba ganin ido ba, amma ba za ta zo da harafin ila ba. In ko ta zo da harafin ila ko kafin ta ko bayan ta, to ya nuna gani na ido ake nufi. Wa ila samai kayfa rufi'at, suratul ghashiya, ay alam yanzuru bi absarihim ila hadhihi al makhluqat al ajiba, abin nufi yanzu ba za su yi duba ba da idan dinan su zuwa ga waɗannan ababen halitta masu ban mamaki, addalla ala qudratillah, masu nuni zuwa ga ƙudurar Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa fi hadhihi al-aya, wa a cikin wannan aya, ila rabbiha nazira, kaga shi ma ila ila din ta gabaci nazira din. Amma a cikin suratul gashiya afala yanzuruna ilal, sai yanzuruna ta gabaci ila. Da haka ila din ko ta zo ga kafin nazaru din ko ta zo bayan nazaru din, duk ma'anarta shine gani da ido. Da haka mu lura da kyau, ka'ida ce kalmar annazaru da dukkan tasarifinta, ko ta zo fi'ili ko ta zo ismul fa'il nazir ko nazira, in dai akwai ila kafinta ko ila bayanta, to ma'anarsa shine almu'ayana, gani kiri da muzo da ido. Da haka sai ce mu'adda bi ila, a nan ma an mata ta'adiya da ila wacce ta zo kafinta. Wa idza uddiya an-nazaru bi nafsihi, amma idan kalmar nazaru ta yi ta'adiya da kanta, ma'ana babu wani harafi a gabanta, ko ila ko bi ko ala, duk babu, kawai ita ce tantagaryarta ta zo tsurarta, wa biduni wasiɗa, kuma babu wani mahaɗa, fa ma'anahu tawaqquf, to abin da ake nufi ka ja kai tsaye, wal intizaru, kai dako. Kamar yadda Allah ya ce yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuru na naqtabis min nurikum. Kun ga unzuruna, ba su ce unzuru ilaina ba, an gane ko? A'a, unzuruna. Daka na din a nan shine maf'ulun bihi, amma tsakanin fi'ilin unzuru da na din babu wata wasiɗa, babu wani ta'adiya. To a irin nan idan aka samu irin wannan tsari a cikin zance, ma'anarsa shine al-intizaru wat tawaqquf, ka ja ka tsaya kayi dako, an gane ko? A cikin suratul hadid da aka ya ce unzuruna ay intaziruna, ku jira mu, min ajali an nastadi'a bi nurikum, dan mu zo mu dan dashi hasken ku, mu ma mu ga haske. Li'anna almunafiqina yadfa'u nuruhum wal iyad billah, domin munafikai hasken su yana bucewa a ranar tashin alkiyama.
Fa yaquluna, sai kaji suna cewa, fi zulmatin, a lokacin suna cikin duhu. Fa yatlubuna minal mu'minina, suna nema daga wajen mu'minai, an yanzuruhum, su jira su, hatta yaqtabisu min nurihim, dan su zo su ɗasa daga hasken su. Wa qawluhu ta'ala, to haka nan faɗin Allah da ya ce hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah. Kaga yanzuruna, ba a ce ba hal ila ko yanzuruna ila, babu ila kwata kwata a yanzuruna a nan, la gabanta wala bayanta. Yace ai ma yantaziruna, abin nufi ba abin da suke jira ko dako, saboda ka'idar in intizar ko nazara ta zo babu harafin ta'adiya, la gabanta wala bayanta, ta zo haka sakandama, to ma'anarta shine jira da dako. Da haka abin da ayat take nufi, ba abin da ya rage wa kafirai suke jira face zuwan Ubangiji ranar tashin alkiyama, dan lifaslil qada, dan rarrabe hukunci, baina ibadihi, tsakanin bayi. Abu na gaba ya ce wa idza uddiya nazaru bi fi, idan kuma harafin fi ya zo a kalmar nazaru gabanta ko bayanta, aka ce nazara fihi ko fihi nazara, ma'ana fi ta zo ɗin nan gabani ko bayan kalmar nazaru, to ma'anarsa fa ma'anahu tafakkuru wal iktibaru, tunani da ɗaukar izina. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, yanzu ba za su yi tunani ba cikin halittar sammai da ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay, da duk abin da Allah ya halitta, wa an asa ay yakuna qad iktaraba ajaluhum, ba su san tayu ajalin su ya kusa ba. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ay yatafakkaru fi makhluqati llahi al'uluwiyya was-sufuliyya, abin nufi ina ma za su yi tunani game da halittun Allah na sararin samaniya da kuma na ƙasa, wa yastadilluna biha, su dogara da su, ala qudratil khaliq, bisa ga sanin iko na mahalicci subhanahu wata'ala mai girma da buwaya, wastihqaqihi lil ibadati, da kuma cancanta sana'a masa bauta. To a taƙaice Sheikh Fauzan ya ce alhasilu, abin nufi, annan nazara huna, kalmar nazaru a nan, udiya bi ila, an mata ta'adiya da ila, yana nufin a cikin magana na karatu da muke ko wujuhun yawma idhin nadira ila. Da haka kalmar nazaru a nan an mata ta'adiya da me? Da ila. To wa ma'anahu ru'yatu wal mu'ayana, da haka ma'anarsa shine gani da ido, ba wai gani na zuciya ba ko tunani ko dako ba. Wa qala subhanahu wa ta'ala, hujja ta biyu, Allah mai girma da buwaya ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga duk wanda suka yi aiki na gari za mu ba su mafiya kyan sakamako kuma mu musu ƙari. Menene mafi kyan sakamako? Alhusna ala wazani fu'ula shine aljanna. An gane ko? Mu lura da kyau. Alhusnu shine kyau a larabci. To idan kana so ka ce kyakkyawa namiji sai ka ce hasan. Idan kana so ka ce mafi kyau namiji sai ka ce ahsan. An gane ko? Idan kana so ka ce kyakkyawa mace sai ka ce hasana. Idan kana so ka ce mafi kyau ta mace sai ka ce husna. To ita aljanna mace ce a larabci. Shi yasa Allah ya ce kuma aljanna ba wai kyakkyawa bace, a'a, mafi kyau ce. Ma'ana ta fi su ce. Shi ba haushe bai da mafi kyau sai dai ce ta fi su. Da kaji ya ce ta fi su, ma'ana ta fi kyawawa. To da haka Allah ya ce lillazina ahsanu, ga duk wanda suka yi aiki kyakkyawa za mu ba su husna, mafi kyawun sakamako ta mace ita ce aljanna, wa ziyada, kuma za mu yi musu ƙari. To shine Sheikh Fauzan ya ce fassara annabi sallallahu alaihi wasallam al-husna, manzo Allah ya fassara kalmar al-husna cikin aya bi annaha aljanna, cewa aljanna ake nufi. Wa fassara ziyada, kuma ya fassara ziyada da aka ce za a yi ƙari, bi annaha an-nazaru ila wajhi Allahi al-karim, shine duba zuwa ga fuskar Allah mai karamci. Wa hadha fi sahih Muslimin, wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba ta 181. Wa qala ta'ala, haka nan Allah madaukakin sarki ya sake cewa lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Yan aljanna duk abin da suke so za mu ba su a cikin ta, kuma za mu yi musu ƙari. To meye ƙarin? Shine ganin Allah da za su. Ma'ana duk waɗannan ayoyi da Sheikh Fauzan yake kawowa su ne ayoyin da Qur'ani ya tabbatar da cewa za a ga Allah a lahira. Abin da ke nuna cewa a lahira ɗin ne, duk inda kalmar ganin ta zo sai an ce aljanna. To ita aljanna a duniya ce? Ba ya nuna maka a lahira ne.
An gane ko? Yanzu ni ne nace maka zan baka fatar ragon layya. To wace rana kenan? Yawwa, yaushe ake samun ragon layya? Ko zan baka goron sallah, to yaushe kenan? Yawwa, ai kalmar goron sallah ya nuna maka ran sallah ne, abu ne mai alaka da sallah. To ita ganin Allah, duk inda Allah ya ce za a gan shi a Qur'ani sai ya faɗi aljanna. To ita kuma aljanna ba a duniya take ba, a ina take? A lahira. To wannan ya nuna ashe ganin sai a ina? Sai a lahira. Bi qarinati siyaq. Wannan aya tana cikin Suratu Qaf. Kalmar almazid ya ce huwa an-nazaru ila wajhi Allahil karim, shine kallo zuwa ga fuskar Allah mai karamci. Wa qala ta'ala anil kuffari, kuma Allah ya faɗa game da kafirai, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Kalla tabbas, innahum lallai su kafirai, yawma idhin a wannan rana ta lahira, an rabbihim game da ubangijinsu, lamahjubuna za a sha makance su. Ma'ana ba za a bar su su ga Allah ba a ranar lahira. Kaga kenan ya nuna ana ganin sa, amma su kuma kafirai fa ba za su gan shi ba. Duk abin da kaji an ce wani ba zai gan shi ba, to daman ana me? Ana ganin sa kenan. To amma a nan ma sai Allah ya yi kaidi, sai ya ce yawma izin, kalla innahum an rabbihim yawma izin. To wace ce yawma izin? Yawmal qiyama. Domin tanwinul iwad ne, tanwini ne na musanye. Ka koma baya zaka je wace rana ake nufi. Ana nufin ranar lahira, domin aya tana cikin Suratul Mutaffifin. In ka ɗauko tiryan tiryan zaka ga kafin wannan ayar akwai maganar lahira. To shine Allah a madadin ya maimaita ranar lahira sai ya ce yauma izin, a wannan ranar da muke magana akai, ana nufin ranar lahira. Kalla idza balagatit taraqi wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati saqu bi a'a, ba wannan ba. Kalla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin, idhin nan tanwinul iwad ne. Akwai abin da ake kira da tanwinul iwad, ma'ana tanwini ne amma a madadin wata jumla yake, maimakon wata jumla ne sai Larabawa su tanwini sai su wuce. Yadda zancen yake, kalla idza balagatit taraqi, tabbas idan rai ta zo makogwaro, waqilan, a'a, ba ita nake magana ba. Kalla idza balagatil hulqum, falawla idza balagatil hulqum, ba kalla, falawla idza balagatil hulqum, ina ma a ce lokacin da rai ta zo makogwaro, wa antum alhalin ku dangin mamaci, hina izin, me kenan? Ai hina iz balagatir ruhul hulqum tanzurun. To sai aka cire iz balagatir ruhul hulqum din, sai aka kawo izin dan ta wakilce ta. Shine ake cewa tanwinul iwad anil jumla. Da haka kamar a nan ne da Allah subhanahu wataala ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin, ay yawmal qiyamah, an rabbihim lamahjubun. Lallai su kafirai gaburan ubangijinsu a wannan rana, ana nufin ranar alkiyama, lamahjubuna za a sha makance su gaburan ganin Allah. To kaga dai wannan ya nuna cewa ana ganin Allah a ranar lahira, amma su kafirai ba za su gan shi ba. To shine Sheikh Fauzan ya ce fa in kana al-kuffaru mahjubuna anillahi, in kwa kafirai za a sha makance su a hana su ganin Allah, ai la yarawnahu, ba za su gan shi ba, li'annahum kafaru bihi, dan sun kafirce masa, fi dunya, a duniya, fahum mahjubuna anin nazari ilayhi yawm al-qiyama, wannan ya ja musu za a hana su su gan shi ranar alkiyama. Wa hadha a'zamu hirmani, kuma wannan shine kololuwar abin da za a hana ka. Ba abin da za a hana dan adam yayi masa ciwo a lahira sama da hana shi ganin Allah. Domin duk wanda aka ce ba zai ga Allah ba, ana nufin ba zai shiga aljanna ba. Dan duk wanda ya shiga aljanna sai yayi me? Sai ya ga Allah. To da an ce ba za ka ga aljanna ba, za ka ga Allah ba, to ana so a ce ne ba za ka shiga aljanna ba. To ko duk wanda aka hana shi shiga aljanna, ai an gama hana shi. Ba abin da za a hana ka ka ji ciwon sa sama da ita. Inda za a hana ka komai amma a baka aljanna, to ba ka rasa komai ba. Amma in an baka komai a duniya amma ka je lahira aka hana ka aljanna, to gwanda ma ba a yi ka ba. An gane ko? To shine ya ce wa hadha a'zamu hirmanin, wannan shine mafi girman haramtawa da.
Za a yi wa ɗan adam ya masa ciwo, wa a'zamu azabin, kuma shine mafi girman azaba da za a yi wa ɗan adam, wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. Sai ya ce fadallatil ayatu, wannan ayat ta yi nuni ala annal mu'minina laysu mahjubina anillahi yawmal qiyamah. Kenan su mu'mine ba za a sha makance su ba, domin an ce kafiri za a sha makance shi, to ai ko ba a fito an gaya maka ƙarara ba, kai kuma sai ka fahimci cewa mumini fa ba za a sha makance shi ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce ba zai taɓa daidaita kafirai da muminai daidai ba, ‘yan wuta da ‘yan aljanna daidai ba. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Am hasiba alladhina sharahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ba zai yiwu ba. In dai Allah ya ce zan yi wa ‘yan wuta azaba, to ko bai ce zai wa ‘yan aljanna rahama ba, zai sa su aljanna ba, in kwakwalwarka tana aiki ya kamata ka fahimci haka, saboda ba zai yi a daidaita masoyi da maƙiyi ba. Ɗan adam ma baya haka, ballantana ubangijin talikai. A ce kana mu'amalantar masoyanka da maƙiyanka duk ɗaya, a wannan alama ce ta rashin hankali, dole ne a bambanta. To da haka ɗan aljanna mu'amalar da Allah zai da shi daban, ɗan wuta mu'amalar da Allah zai da shi daban, ba zai haɗa su ba. To ƴan wuta sai Allah ya ce ba za su gan shi ba. Wannan ya nuna ko ba wata aya sai wannan kaɗai, ƴan aljanna za su ga Allah. Wa annahum yarawnahu, kuma su ƴan aljanna za su ga Allah bin nazari ilaihi, ta hanyar yin kallo zuwa gare shi, fil akhirah, a lahira, li'annahum amanu bihi, dan sun yi imani da shi, fid dunya, a duniya, wa lam yarawhu, kuma ba su gan shi ba a nan duniya. Wa inna mastadallu alaihi subhanahu wa ta'ala bi ayatihi, kawai abin da suka lura da shi suka yadda da Allah ayoyinsa, wa risalatihi, da manzanninsa. Fallahu akramahum bin nazari ilaihi yawm alqiyama, da haka Allah zai girmama su da duba zuwa gare shi a ranar tashin alkiyama. Wan nazaru ila wajhi Allah a'zamu na'imin fil janna, duba zuwa ga fuskar Allah mai girma da buwaya ita ce mafi girman ni'imar da za a yi wa dan aljanna aljanna. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jama'a, wannan shine tafarkin ahli sunna wal jama'a. Wa hadhihi ba'du adillatihim min alqur'ani, wannan kuma su ne shashin dalilan da ahli sunna suke da su na ganin Allah daga alqur'ani. Wa amma adillatuhum min as-sunna, dalilan su ko daga sunna, fa kathiratun jiddan, suna da yawa ƙwarai da gaske. Balagat haddat tawaturi, sun kai matsayin mutawatirai, ma'ana abin da ta dandazon marwaita suka rawaito. Kama qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, kamar yadda Allama Ibn al-Qayyim ya faɗa. To a nan za mu tsaya saboda lokaci ya ja sosai kuma karatun yana da yawa. Da haka sai mu tashi insha Allah kama qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, kamar yadda Allama Ibn al-Qayyim ya faɗa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kujera ma.